Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na shirin Dandalin Matasa wanda ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke birnin Abuja. Shirin Dandalin Matasa shiri ne mai ilimantarwa, faɗakarwa, shiri ne da ya shafi matasa a yayin da muke zuwa mu zauna mu magana akan al'amuran da ya shafi zamantakewar matasa, kai da komowansu, abin da ke sa su farin ciki, abin da za su yi don su gyara zamantakewa, sannan kuma da abubuwan da zai ƙara kawo zaman lafiya tsakaninmu. Domin ka san inda idan ka ilmantar da matashi ɗaya, kamar ka ilmantar da al'umma ne gabaki ɗaya, domin duk ƙasa ko kuma garin da matasa suke da albarka, to ko shakka babu ƙasar nan ba ƙaramin albarka za ta yi ba. Kamar kullum a cikin shirin Dandalin Matasa, al'adarmu ne mu gayyato matasa domin mu zauna mu tattauna da su. Yau maudu'in shirin namu shine mahimmancin ilimi da sana'a a rayuwar matasa. A yayin da shirin namu ya yi tattaki anshi baƙuncin Comrade Nafisa Ahmad. Barkanki da zuwa cikin shirin namu, Comrade. Da kuma matashiya Rabi'atu Zakari Bala. Barkanki da zuwa cikin shirin. To barkanmu, kamar dai yadda kuka ji maudu'in namu, amma kafin mu shiga cikin shirin namu gadan-gadan, za mu so mu san me yasa ake kiran ki Comrade.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da warhaka masu kallon mu.
Barkanmu.
Yawwa, dalilin da yasa ake kirana da Comrade, ban daɗe da na sauka a muƙamin mataimakiyar shugabancin ƙaramar hukumar Suleja, wato Niger State under Suleja Local Government. I was ni ne serving vice president da ta sauka, wato last month na Student Union, that's National Association of Suleja Student.
Masha
Shi yasa ake kira na da Comrade.
Mun gode. To kaman maudu'in namu da ya ce muhimmancin ilimi, mun san a cikin kowa kina daga cikin mutanen da suka san menene muhimmancin ilimi, saboda da biki karatu ba, da ba za ki kai har matsayin da kike a yanzu nan ba, kuma kike nuna ma 'yan baya amfanin shi. To menene muhimmancin ilimi a matsayinki? Ke menene ilimi ya yi miki?
Eh, wallahi ilimi ya yi abubuwa da yawa. Saboda babu yanda za a ce kana a matsayinka na matashi, kana zaune baka komai. In baka komai, in ma baka da sana'a, ya kamata a ce kana da ilimi. Saboda zaka iya addressing public, zaka iya tsayawa kai magana a gaban jama'a.
Sosai.
Akwai wasu abubuwan da idan ka yi ilimi ba za ka yi ba. Kamar yanzu nan baka yi ilimi ba, dole za ka jira sai an kawo maka, a ce baka da sana'a ko baka da wani abu. Yanzu nan masu siyasan nan, in dai wanda ya tafi makaranta, babu wanda zai so a ce yau gashi nan ya zama musu 'yan bangan siyasa.
Sosai.
A ce kana makaranta, kana da ilimi, abubuwa da yawa da ba za ka iya yi ba. Yanzu nan kamar ni yanzu nan ina zaune, babu wani ɗan siyasan da zai zo ya ruɗe ni da wani abu, saboda ina da ilimi, na san kuma mahimmancin ilimi.
Kuma kin san daɗin shi kuma ya miki amfani.
Na san daɗin shi sosai, Ya mun amfani.
Sosai. To Malama Rafi, to gare ki kuma, muna fatan kin gama matakin secondary school, kuma yanzu nan kin fara jami'a ko kuma za ki fara. To ke menene ilimi ya miki? Wani daɗi ne ilimi ya yi miki? Kuma wata shawara za ki ba ma matasa masu tasowa da suke matasa suke farkon gabansu na matashintaka akan ilimi, su nemi ilimi, kada su kwanta haka kara zube?
Ilimi ya mun komai, because da ba din ilimi ba, da yau ba zan ga kaina a nan wurin da nake ba.
Sosai.
So ilimi yana da kyau sosai, saboda shine gishirin zaman rayuwa.
Sosai.
Sannan kuma ilimi na da kyau. In babu ilimi babu kyau. So ya kamata duk matasa masu tashi ya kamata su yi ilimi.
Sosai.
Shawarar da zan ba wa matasa yanzu nan shine a tashi a nemi ilimi. Saboda zama a gida a ringa kwanciya ba shine zai kawo muku abin da kuke buƙata ba.
Sosai.
Gwara yanzu nan ka ku yi bacci, ku yi bacci zuwa anjima, da ku yi bacci yanzu nan ba za ku yi bacci anjima anjima ba.
Anjima.
So ilimi yana da kyau sosai.
Da kika yi a cikin maganganun ki, na ɗauki wani abu ɗaya da kika ce gwamma ka yi bacci, kada ka yi bacci yanzu, ka yi bacci anjima. Kuma na san a magana ce a dunkule. To muna son ki gaya wa matasan masu kallon me kike nufi da wannan. A'a, kina nufin su tashi ne kada su yi wasa da karatu, domin a nan gaba sai ya fi musu amfani da za su kwanta kawai kara zube kada su yi?
Eh, abin da nake nufi kenan, gwara yanzu nan su tashi su nema ilimi saboda su samu abin da su taimaka ma kansu nan gaba.
Sosai.
Abin da nake nufi kenan, because yanzu in kai zaka kwanta baka sami ilimi ba, gashi kuma kai baka da sana'a, to ta ya ne zaka iya taimakon kanka nan gaba?
Da Al'umma.
Babu wannan. So zai sa yanzu nan yawanci da zaran wasu sun gama makarantar secondary school, suna ganin cewa su ba za su iya tafiya ba.
koma ci gaba ba, eh.
Yawanci aka ga duk suna so ne wai abin da zai kawo musu kuɗi at once, ba wai su je su yi karatu a samu certificate ba. Don ko an samu certificate din ma, still ba shine abin da zai baka hujjan cewa ka iya zama ba, saboda yanzu nan ba a takama da abin nan gwamnati.
Sosai.
Sosai.
Za ka iya gama karatunka ka samu certificate ɗinka. Ga su nan da yawa mutane sun gama karatu su samu certificate ɗinsu, wa'yancin su duka suna bike, suna goyo, wa'yansu nan ga su nan duka sun gama, sun kama sana'a.
Sun kama sana'o'i.
So ya kamata, muhimmanci na ilimi na da kyau sosai, sannan kuma ya kamata yanzu nan matasa su tashi a nemi ilimi.
Sosai. Kafin mu zallama cikin sana'o'i, ta yi maganan sana'a, amma kafin mu zallama cikin wannan gadan-gadan, za ki ga a yanzu nan dai akwai masu son su yi karatu, akwai masu son su nemi ilimin saboda sun san daɗin ilimin, amma za ki ga wani yana ba shi da kuɗin zuwa makaranta. Mai yiwuwa wani ma ya fara secondary school ɗin, ya kai matakin secondary school ya ƙare, amma yanda zai ci gaba ba shi da hanyar da zai nema. Wata shawara za ki ba ma matasa masu irin waɗanda suke cikin irin al'amarin nan?
Masu kallon mu, shawarar da zan iya bayarwa a wannan maganar da kika ce, kin ce wani yana so ya yi karatu amma babu ƙarfin yi. To, za su iya yin sana'a don su fara irin
Eh, maganan sana'a ko?
Eh.
Na gane inda kike kika dosa.
Na dosa, irin na ce yanzu nan kana so ka yi makaranta, babu halin yi. In dai kana da daman ka fara yin sana'a, ko irin ba sosai ba, ka ɗan samu ko ɗan wani abu ne ka ɗan fara. Yanzu a ce ka kai matakin siyan form na JAMB, ka rubuta JAMB, in kana ɗan sana'an da mai ɗan kawo maka ko ɗan kuɗi ne ko babu yawa.
Eh, sosai. Zai
I'm very sure makarantu suna karɓan half payment ai. Irin kuɗin da ba duka zaka bayar a lokaci ɗaya ba.
Eh, zaka ba da rabi.
Zaka fara ba da rabi. A ce in kana da ɗan sana'a mai ɗan kawo maka babu yawa, ko irin ka dinga dai biya dai a hankali a hankali.
Sosai, haka ne. To Malama Rabi'a, duba da maganan da Malama Nafisa ta yi, ta ce za ka iya fara makaranta ko da kuɗinka bai cika ba, ka je makarantu ka fara. Kisa a cikin irin wannan al'amuran ne matasa, tun ma mata, maza, za ka iya cewa za su iya aikin hannu su biya ma kansu makaranta. Wadda ke yanzu ana fara sana'a ko baka da riba kana iya baka da jari kana iya fara sana'a.
Kana iya fara.
To a irin wannan yanayin ne waɗansu mata suke faɗawa halaka wurin neman kuɗin makaranta, neman ilimi. To wani hanya ne kike gani ya kamata gwamnati su bi, ko kuma wani hanya kika gani ya kamata a ce an bi domin tallafa ma irin waɗannan matasan da suke son su yi kuma sun kasa, ba su da hanya? Wata shawara za ki ba ma gwamnati?
Shawarar da zan iya ba wa gwamnati shine za a iya taimakawa a buɗe wurare da matasa za su iya zuwa su koyi skills acquisition, wanda za su iya taimakon kansu ko da ma in sun shiga makarantar suna cikin karatu, za su iya taimakon kansu with some skills kamar su catering ɗin nan, su tailoring ɗin nan da sauransu. Ko da yake wasu za su iya cewa ba za su iya yin su tailoring ɗin nan a makaranta ba saboda ba zai bari su yi karatu ba, amma ya kamata matasa su riƙe skills acquisition saboda yana da kyau da amfani sosai.
Sosai sosai. To Malama Nafisa, mun dawo gare ki. Kin san an ce duk mashaharanta da dama.
Sun zauna, sun auna, an yi tunani, an duba, aka ga duk matashi an san shi da jarumtaka sosai. To matasan da suka tashi suka zauna kara zube, ba ilimi, ba sana'a, gwamnati na ƙoƙarin taimakawa ta tallafa, amma ba su sa kansu ba su matasan. Sai dai kiga sun bage da cutan jama'a, suna kawo rashin zaman lafiya da daidaituwan rayuwa da tashin hankali. To wata shawara zaki ba wa matasan nan waɗanda suke ganin ai wannan ita ce jarumtaka?
Ai kuwa ba jarumtaka ba ne ba, don babu yanda za a ce kana gida ba ka komai, ba sana'a, ba boko, ba arabi.
Sosai. Haka ne.
Kai, ai ba daɗi duniya.
Duka ko ina babu
An samu matsala an ma samu matsala. To ai a wajen ne zaki ga an samu wayannan mugayen da su ba su da wani aiki sai cutan jama'a. Don ni dai ina da tabbaci duk lalacewa, a ce yau kana da abin yi, ko ba makaranta ba, zaka you can stand on your feet.
Sosai.
Zaka iya kallon kowa ka ce ai ni ne nike ma kaina kaza. A ce wai ka zauna baka komi, wallahi ba shi da amfani.
Ba shi da
Gaskiya matasa yan uwana mata da maza, mu tashi mu nima abin yi.
Sosai.
Saboda a wannan lokacin da muke cikin nan, a wannan gwamnatin Baba Tinubu ɗin nan, wallahi mu tashi mu nima abin yi. Saboda in baka da abin yi, gaskiya akwai damuwa.
Akwai sosai.
Babbar damuwa kam.
Babban kam.
Kana da ma abin yi, kana kan shan wahala.
Balantana baka da shi, shi yasa mugayen tunanuka suke zuwa.
Dole. To kana zaune, abinci ya gagare ka, to ka samu wanda zai dan baka wani abu, ya ce maka ga wani mugun abin da za ka yi, dole ka yi.
Suke zuwa.
Dole.
Wani ba wai dan san ran shi yake wannan mugayen abun ba, amma to babu abin da zai ci. To shi karan kanshi bai taimaki kanshi ba, bai tashi ya nema ba, shi bai je makaranta ba, bai taimaki kanshi ba, balantana ya taimaka ma al'umma.
A cikin maganan ki kin yi magana akan wani zaki ga ba a san ran shi yake cutar da wani ba. Ba kya tunanin daga farawa a hankali ne zuciya ke gushewa? Ba kya tunanin ya kamata a ce matasa duk halin da suka shiga kada su rena sana'a, su nemi duk kankancin shi su fara?
Tabbas haka ne magananki, saboda duk kankantan abu in Allah ya dafa maka sai ka ga ya zo ya zama babba. Daga kuma ƙananan ƙananan abubuwa, yau baka je aiki ba, kai baka je makaranta ba, kai kana zaune, aboki ya ce zo mu je mu yi kaza. Daga hakan nan sai ka fara developing interest, ko baka da niyya.
Haka ne.
Za ka fara picking interest har kai ma ka zo ka yi joining abubuwan da ba shi da kyau.
Haka ne sosai. To Malama Rabi'a, an yi maganan yanzu duka mun yi magana a gabaki ɗaya ne, matasa da maza da mata. Yanzu na a matsayinki na matashiya wanda kuma ke mace ce kuma daga arewa kika fito, kuma kin san akwai mata da yawa a shekarunki da suke sha'awan su yi karatu a waje, amma iyayensu ba su dama ba, saboda sun fi son su ga idan yarinya ta kai tana gama secondary school kawai abin da ya kamata a yi a ɗaura mata aure ne. Kuma idan ta yi auren ba lallai ta samu daman zuwa jami'a ba, kowane namiji zai ba ta daman zuwa jami'a ba. Kuma na san ciwon ya mace na ya mace ne.
Mace ne.
To ke a matsayinki na matashiya wanda ta gama secondary school, wata shawara zaki fara ba ma iyayenmu da suke kallon mu a yanzun nan akan hanyar da ya kamata su bi, saboda kada ba za a ce musu san rai ba, abin da ya kamata su yi kada su tura yaransu a cikin wannan irin al'amari?
Gaskiya kam ciwon ya mace na ya mace ne. Sannan kuma in dai aka bar mata suka yi ilimi, kamar an ilmantar da duka al'umma ne.
Sosai.
So yana da kyau sosai mata su ma su samu su yi ilimi. Sannan kuma maganin kika yi na wasu ba a bari su yi ilimi, suna gama secondary school sai dai a ce su yi aure.
Ko ba sa ra'ayi?
Wannan al'adar tamu ce.
Akwai masu ra'ayi.
Al'adar tamu ce na Hausawa.
Hausa Fulani.
Akwai wanda ko sun yi auren za su iya yin karatun su.
Wanda auren shi ma abu mai kyau ne.
Abu mai kyau ne, so za su iya yin karatun su a cikin gidan aure. Akwai kuma waɗanda kuma mazajen su ba sa bari su yi. So still wannan yuka za ka iya yin sana'anka a cikin gidanka. Za a zo a saya, ka ringa samun abubuwanka.
Amma bara na dawo gare ki, Malama Nafisa, amma ba kya tunani da magana da Malama Rabi'a ta yi, ba kya tunani Idan waɗansu suna kwaɗayin wannan ilimin ne. Bara mu je mu ɗan sha ruwa, na ga makoshin ku duka ya bushe, sai mu dawo mu ɗaura daga inda muka tsaya. To masu kallon mu, a daidai wannan lokacin za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci. Muna fatan ba za ku motsa a gaban akwatunan talabishin ɗinku ba, kuma kuna jin daɗin shirin. A dakace mu. Jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci. Muna fatan ba ku motsa ba ko nan da can, kuma kuna bibiye da mu. To Malama Nafisa, Comrade, barkanki da zuwa dawowa. Malama Rabi'atu, barkanmu da dawowa.
Barkanmu da
Muna magana akan da Malama Rabi'atu ta mana, muka tambaye ta akan auren ƴa mace ba ta gama karatu ba ta zuluma a aure ta fara sana'a. Ba kya ganin 'ya'ya mata da ba su samu daman karatu ba suka yi aure, kuma a cikin auren mazajensu ba su basu sun yi da karatun ba, kuma suna sha'awar yin karatu ko don saboda 'ya'yansu su koya musu ilimi? Wace shawara kika gani zaki ba ma irin matan nan da suke cikin wannan halin, ko kuma a'a, kina tunanin gwamnati ne ya kamata ta yi wani abu a kan shi, ko kuma a'a, mijin ne ya kamata ya yi saduda ya haƙura ya bar matar ta yi karatu?
Kamar yadda kika ce, bari in fara magana akan miji, saboda shi ya aure ta ai.
Hakan.
So shi yake da hurumin yarda da komi da take so.
Hakan.
In kuma akwai soyayya kuma akwai yarda, ya kamata a ce maza su san mu ma mata muna buƙatan ilimin nan.
Sosai.
Ko a gidan mazajen mu ne, ilimin nan na da amfani a gare mu, ko ba dan mu fita mu yi aiki ba, yana da amfani saboda yaran mu in suka taso muna da abin da za mu ba su.
Sosai.
Ko sun je makaranta, ba komi ne malamai za su iya yi ba. In sun tafi sun dawo, mu ma muna da namu abubuwan da za mu iya da za mu iya musu a gida.
Ya kamata
Kuma maza da suke, akwai wasu maza masu, ba dan ba zan ce gajeren tunani ba, dan kowa na da dalilin da ya sa ya ce matar shi ba za ta yi karatu ba.
Yanayin fahimtar shi, eh. Sosai.
Babu yanda za a ce kana kai ka yi makaranta, ita ka hana ta yi. Ni a nawa ganin ina gani kamar mugunta ne.
Mugunta ne, wani ma bai yi makarantan ba.
Gaskiya kan gwara ma irin
Tabbas wani bai yi makarantar ba, amma wanda ya yi makaranta ya san daɗin ilimi, babu yanda za ya hana matar shi karatu.
Haka ne, tabbas sosai. To Malama Rabi'a, ya menene kika fahimta akan menene haɗa, me za a iya cewa akan menene ya haɗa ilimi da sana'a a rayuwar matashi? Me kike gani, me yasa ake kawo su gaba-gaba suke tafiya tare? Idan aka yi maganar ilimi, dole a yi maganar sana'a a rayuwa, tun ma a rayuwar matashi.
Ilimi da sana'a dama ai tare suke.
Sosai.
Tare suke tafiya a tafiyar matashi. So saboda dole in zaka nema ilimi sai kana da kuɗi. Sai kana da kuɗi. Kuma akwai waɗanda iyayensu ba masu ƙarfi ba ne. So definitely in zaka nema ilimi, dole sai kana da ɗan sana'a hannu da zaka ringa yi da zai taimaka maka. Ko da a ce babanka yana taimaka maka ko mamarka ko wani yana taimaka, yana biya maka school fees ɗinka, so ai ba komai ne za a iya siya maka ba, kamar su hand out da sauransu. Kai ma sai ka tashi ka nemi na kanka wanda za ka iya biya ma kanka bukatu, ba dole sai ka dogara da abin da za a baka ba.
Sosai, haka ne.
So I think
To Malama Comrade, bara na fi son irin ga kiran ki comrade a comrade ɗinki abinki. To menene muhimmancin sana'a tun ma a rayuwar matashiya? Ba lallai sai ta jira, duk da an san mu mata an halicce mu ne a bamu, ni a tunani na kenan, amma kuma sana'a a rayuwar ƴa mace yana da matuƙar mahimmanci sosai. To menene wannan mahimmancin sana'a da ke rayuwar ƴa mace matashiya?
Wallahi sana'a na da mahimmanci a Tun ma mu mata, akwai maza da yawa da suke yaudaran mu.
Kwarai da gaske.
Kin ga wannan magana na kuɗi, idan kina da abin yi, babu wanda zai zo ya miki daɗi, babu.
Saboda an san kina da kuɗi.
You're independent.
Saboda ko irin ko ba yawa, A ce ko ₦10 ne kike samu a kullum, kina dai samu. Ai mace babu wani abu mai mata daɗi kamar a ce tana da kuɗi.
Kuma kina Sosai.
In zaki sai abu, ba sai kin jira.
An ce.
Ba komai ne iyaye za su iya yi ba, tabbas su ne, amma za ki ga ba kai kaɗai ne a gaban su ba. Za su ciyar da kai, su shayar da kai, su maka sutura, su yi wannan. Amma a ce yau kana sana'a, Ko mun kankantan sana'an nan za ki samu.
Za ki taimaki hannu. Haka ne.
Za ki samu kuɗi ke ma. Tuntuma a ce kina makaranta, ba sai kin jira iyaye ba. Tabbas nauyi ya rataya a wuyansu ne don su baki komi da komai, amma kai ma wani lokaci you have to kai ma ka ɗan yi.
Eh, ko su ma idan ka yi sana'an ka ba su, ka ce gashi, ko babu jari, za su ji daɗi, su sa
Gashi.
Ji daɗi Sosai.
albarka. Allah shi ma sai ya saka maka albarka.
Albarka.
Sosai. To, irin matasan da suke zaune, tun ma maza a yanzu, ko da yake na ga mata ma su ma sun shiga al'amari, za ki ga ba su suna kwance sai da su ɗauki wayoyinsu su bi mutane a shafukan sada zumunta su cuce su. Kuma ni duk a ganina, ban san dai ke ya za kika kalli abin ba, a ganina wannan al'amarin hadda ilimi, suna da ilimi ne da basira, amma sai suka yi amfani da basiransu ta hanya da ba shi da kyau. Ma'ana irin matasan nan da ake musu kirari da 'yan Yahoo. Wata shawara ne zaki ba ma irin matasan nan masu ɗabi'un nan? Domin ko ina yanzu nan wannan al'amarin ya bi ko ina da ko ina. Ta shawara, kuma yawancin su matasa ne, wata shawara zaki ba ma irin matasan nan masu irin ɗabi'un nan?
To, matashi dai da ya iya creating, ya zauna, ya yi wannan tunani har ya san yadda za a yi ya samu kuɗi a hannun bature.
Ko ma baƙaƙen fata.
Ya kamata a ce kai da kai wannan tunani, ya kamata on your own ka yi creating abin da zai iya zama maka source of income da za ka samu kuɗi.
Ba sai ka cuci wani ba.
Kai da ka iya ka zauna ka ɓata lokacinka a wajen system, ka danna nan, ka danna nan, ka hana idon ka bacci. Ya kamata a ce wannan abin da kake yi on your own, ya kamata ka yi creating abin da zai amfani al'umma. Ai wannan abin ƙirƙirarre ne, ba wai yanzu na ana zaune ne wani ne ya ƙirƙira ya zo ya zama hanyar samu. To, shi wanda ya ƙirƙiran nan da ya ƙirƙiro mana abin da zai amfani ga baki ɗaya, amma ka ƙirƙiro abin da to gashi nan dai ba za a ce wani abu ba.
Sosai. Amma ba kya tunanin wannan abin abu mai amfani ne da gwamnati ya kamata ta duba, ta jawo su domin su musu aiki a cikin aiki ta hanya mai kyau? Tunda ai ba ƙaramin basira ba ne zai sa mutum ya yi wannan. To, amma ba kya tunanin ya kamata a ce gwamnati ta jawo su a jiki, ta yi abin da ya kamata, in na hukunci ne a hukunta waɗanda suke yi, ba wai a ringa aje su ba ana ƙara musu ƙwarin gwiwa?
Tabbas ya kamata a ce gwamnati ta ja su a jiki, saboda matasa, dole matasa muna buƙatan junanmu.
Sosai.
Ya kamata a ce gwamnati ta duba lamarin nan, ta ja su a jiki. Kun san wani matashin rashin abin yi ne ya sa to ya je makaranta, ya gama karatu, ba aiki, to ya samu kuɗin abin ya ce to bari ya ɗan
To, amma ba kya tunanin da wai ɗan ƙaramin sana'a, ko makaniki ne zai iya fara ƙaramin sana'a, ko siyar da rake ne, idan Allah ya sa masa albarka, ba kya tunanin wannan sana'an tana iya bunƙasa?
Anti Fatima, ke kike tunanin wai aje a yi Aje a yi makaniki.
Anti Nafisa.
Ni dai ina so in yi kyau. Shi ma yana so ya yi kyau. Kuma kin kawo maganar makaniki.
Ya rena sana'a kenan.
Za a ga big boy yana sai da yana makaniki, yana sai da rake.
Yawa, to. To, ya Malama Rabi, a cikin kamar na ga bakin ki dama yana ta motsi, menene ra'ayinki akan abu da tun ma matasa yanzu mun kalli ɓangaren akan matasa masu rena sana'a, wata shawara zaki ba wa matasa, amma mace ne ko namiji, matasan mu masu kallon mu da waɗanda ma ba su kallon mu, killa ya kai da su, wata shawara zaki ba su akan kada su rena sana'a da ƙanƙantan shi?
Shawarar da zan ba wa matasa masu raina sana'a, maza da mata, shine kar ku samu mataccen zuciya. Ku tashi, duk kankancin sana'a, in dai Allah ya sa muku albarka cikinta, za ku ta yi gaba.
Za ku iya samun abin da za ku yi amfani da shi, ku ba ma wasu ma, ba wai dole sai ku kaɗai ne za ku yi amfani da shi ba. Gani kamar mata masu zama a gida, kina zaune ma a gida abinki za ki iya yin abinki.
Da Wayanki.
Da wayanki za ki iya samun kuɗi. Ga mu ga abin nan, social media yana na abin shi. You can open your Instagram page, kina koyar, kina sai da abubuwan ki, kina ba da adverts, ana taya ki, ana yi.
Siyar da abu.
Ga WhatsApp, you can put it on your status, duk za a taimaka miki. Kamar su sai da zobo haka nan, you can, za ki iya sai da zoɓon ki, za ki iya yin su cakes abinki a gida, kuma duk za a saya, za a tafi. Maza ma abin su duka. So ka a samu mataccen zuciya, a tashi a nemi sana'a, kuma ku nema na kanku.
Sosai. To Malama Nafisa, a ƙarshe wata shawara kike gani ya kamata, wata shawara zaki ba ma iyayenmu da malamanmu, saboda su ne masu ba da tarbiyya? Saboda idan matashi yanzu na al'umma bai kyau ba, wanda za a kalla shine za a kalli iyaye da malamai, saboda su ne masu ba da tarbiyya. Duk da an san suna ƙoƙari wajen yin haka, akwai masu bijirewa, amma wata shawara za ki ƙara ba ma iyaye da malamanmu?
Bari in fara ta ɓangaren iyaye. Daga gida ake fara tarbiyya.
Sosai.
Ya kamata a ce yaro tun yana ƙarami a sa mishi zuciyar neman na kanshi. In ya tafi makaranta, komin ƙanƙantan sana'a a ce ya fara yi. Bai kamata a ce a bar shi, duk da dai yanzu babu time, an tafi school, an dawo, an gaji, an tafi islamiyya, kin ga babu lokacin da za a yi sana'a. Amma ya kamata a ce in lokacin hutu ya yi, komin ƙanƙantan sana'a ya kamata a ce yaro ya fara yi. Ni dai shawarar da zan ba mu iyaye kenan.
Sosai.
Sai kuma Malamai.
Malamai.
Yaro idan ya zo makaranta, ya kamata a ce a dinga musu nasiha irin na sanyaya jiki dai, irin dole dai zuciya an ce ba ta da ƙashi.
Haka ne. Amma kuma wadatan zuci na da amfani.
Tabbas, ya kamata. Kuma za ki ga wasu sukan su zagi, su ce wannan yayi kaza, wannan yayi kaza. Irin wannan maganan kar yaro ya tashi yana ji.
Sosai.
Tuntun ma iyaye, ka ga wani yaron wani na kaza, ku ce kun ga wannan yaron ɗan iska ne, ba shi da amfani.
Sosai.
Ba shi da Sosai, sai kaga Allah ya jarabce ka da daidai da abin da kake ma wani.
Saboda Allah na iya jarabtar naka 'ya'yan. Dan wani. Saboda shirya daga Allah ne, duk da addu'a ana da. To Malama Rabi. To wata shawara zaki ba Malama Rabi? Wata shawara zaki ba ma iyayenmu da malamanmu da suke kallon mu akan ƙara ƙarfin tarbiyya da ya kamata su ba ma matasa?
Shawarar da zan ba wa iyaye da malamanmu akan ƙarfin tarbiyya da za a ba wa matasa shine, ya kamata, tabbas tarbiyya yana wajen iyaye ne.
Sosai.
So duk inda mutum zai tafi, ana cewa charity begins at home.
Haka ne.
Duk abin da za ka yi, daga gida za ka fara kafin ka tafi.
Haka ne.
So ya kamata iyaye a ringa ma yara wajen nasiha, a ringa musu faɗa akan cewa su nema na kansu, su nema na kansu, kar su tsaya su samu mataccen zuciya, ba za su nema abin da za su taimaka ma kansu ba ko kuma wanda suke tare da su.
Faɗa, nasiha. To a maganan kin yi maganan ya kamata a ci daga gida ne ake fara ba da tarbiyya, kuma akwai gidajen da akalla za ki ga tarbiyya ya yi ƙaranci, iyayen su ma ba su da tarbiyya. Ba astagfirullah, ba ka ce iyaye na kowa ne, amma iyayen za ki ga tarbiyya ya yi ƙaranci da ma za su ba ma 'ya'yansu. To irin waɗannan gidajen, idan aka samu yaro yana zuwa makaranta, kin ga tarbiyya ya koma hannun malami da Al'umma baki ɗaya.
koma kan malami.
Amma za ku ga a yanzu nan al'umma makwabta ba su son ba da tarbiyya ma 'ya'yan juna. To wata shawara ko kuma wata hanya kuke gani ya kamata a bi don gyara irin al'amarin nan?
Ya kamata gaskiya al'umma su ma su ringa gyara abin da suka ga ya ɓaci, saboda in suka gyara, kamar sun gyara nasu ne.
Sosai.
Kamar sun gyara ma al'umman ne, saboda in abu ɗaya ya ɓaci, dole zai bi ya bi ya bi har a gama kamar sauran da ya ɓaci. So in dai al'umma suka ga cewa ga abun da ya ɓaci, ya kamata su tsaya, su ma su tsaya a tsaye, a taimaka a gyara wannan abin, saboda shi ma ya dawo daidai.
Sosai, haka ne. To comrade, gashi ke comrade ce, kuma ke mace ce, kuma daga arewa, kuma matashiya. Wata shawara zaki ba ma matasa mata irin ki, masu zuciya irin naki, wanda suke son su ma su kai irin matakin nan, amma suke ganin kamar ba zai yiwu ba?
Babu abin da ba zai iya yiwu ba a rayuwa. In ka sa an ce sa kai yafi.
Kin fi ni iya Hausa.
Sa kai yafi menene, ya ne ake Hausan ma? Ta makale min. Komi komi sai ka sa kanka. Saboda ko ni lokacin da na gama secondary school, ina ta tunani, anya zan tafi makaranta, anya zan je, anya zan je, ina ta dai contemplating zan je. To da Allah ya zo ya dafa mu. Da kuma ɗan sana'o'i da kake ɗan yi, kana ɗan rufa ma kanka asiri.
Kawai kika fara.
Na fara a hankali, a hankali, a hankali, gashi ina final year yanzun nan.
Masha Allahu. To matan da suke waje da suke kallon mu, suke son su kawo matakin ki, wata shawara zaki ba su saboda kada su jaye wannan tunanin, su ci gaba da yin abin da suke yi, kada gwiwoyinsu ya karye?
Shawaran da zan iya ba ma 'yan uwana da suke gida shine, in dai da sana'an, still dai maganan sana'an nan ne dai, maganan dai sana'a, Saboda yana da amfani sosai.
Sosai, saboda yana da amfani.
A ce yanzu nan kina da ɗan abin yi, still ni dai na nace da maganan abin yin nan. A ce kina da ɗan abin yi, dole ke ma ki, in dai kina da intention ɗin
Eh, kina son ki kawo irin haka ɗin.
Yawwa. Shawaran da kuma zan ba mu mata 'yan uwana kuma, sana'an nan ne dai, dan Allah mu tashi dai mu nemi sana'a.
Ko ana ilimin, a yi sana'a.
A yi sana'a yana da muhimmanci.
Sosai.
Zaki ga an gama karatu, babu aiki, babu aiki.
Gwamnati kuma yanzu nan mun yi yawa da za ta ɗauke mu aiki gaba.
So we cannot even depend on them. Saboda to ga su nan dai su ba su gama aikin ba, balantana kuma kullum ana ta mu ne leaders of tomorrow, gashi nan yaƙi zuwa kanmu.
Ga mu nan da a duba gani.
To muna dai ta jira dai.
A hankali dai, insha Allah. To masu kallon, muna fatan kuna jin daɗin shirin namu. A daidai wannan lokacin za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci, za mu je mu numfasa mu dawo. Idan muka zo, za mu dawo zagayen mu da na fi so, watan zagayen ƙarshe. A dakace mu.
Bismillah.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci. Muna fatan ba ku motsa a gaban akwatunan talabishin ɗinku ba, kuma kuna jin daɗin shirin namu. Barkanku da dawowa, Malama Nafisa da Malama Rabi. Comrade, barka. Na Malama Rabi, barkanku. To duk a cikin zagayen cikin shirin nan namu na Dandalin Matasa, ina ganin babu zagayen da na fi sha'awa da yake min daɗi sosai kamar zagayen nan. Saboda a zagayen ne na mukan ci dariya sosai, daga ni har masu kallon mu muna matukan cin dariya kuma muna jin daɗin zagayen. Na san su ma suna jin daɗin wannan zagayen. To a yanzu nan da Malama Nafisa Comrade.
Comrade.
Comrade. Muna son mu tambaye ki, kina da saurayi?
Ko kuma samari kike da shi a matsayin ki na matashiya? A to.
Ana ji kunya.
A to, masu kallon biki ya haƙuri ki amsa masu kallon mu, kina da saurayi ko babu saurayi? A to, masha Allah. Babu kuma yan mashinshina?
Akwai.
To shi kenan yayi. Wani kala kika fi so a cikin kaloli?
Blue.
A gashi kuwa kina sanye da shi kuma ya miki kyau sosai. Kin iya girki?
Ina dai ƙoƙartawa.
A to, gaskiya ke ce ta farko mace da ta zo na aka ce ta iya girki ta ce tana ƙoƙartawa. Na tabbata idan muka ci abincin ki hatta hannunmu da ƙyar za mu bar shi, ba za mu haɗa da shi ba. To me kika fi sha'awan yi da kika kasa yi har yanzu nan? Kina son abun nan gashi matuƙa amma kin kasa yin abin.
Haka ne.
Babu?
Akwai.
Menene wannan? Mene? Menene wannan?
Ina son ya aure ni.
To Ubangiji Allah ya kawo na ƙwarai, gashi kuma babu saurayi. To wani abu ne kike sha'awan yi kuma kin iya shi sosai idan aka zo fannin gida, zamantakewa, rayuwa gabaki ɗaya, abin da kika iya yi sosai yake sa ki farin ciki idan kina yin shi?
Ɗinki.
Ɗinki, a to za mu kwaso kayanmu mu kawo ɗinki. Masha Allah, gaskiya kin riƙe sana'a miki, Allah ya masa albarka.
Amin ya Allah.
To kafin mu dawo tambaya ta ƙarshe, za mu tafi gurin Malama Rabi mu ji ita kuma kafin mu dawo. To Malama Rabi, kina da saurayi?
A'a.
Tukunna ko? To Allah ya haɗo mu ya kawo na ƙwarai. Wani kala kika fi so a cikin kaloli?
Red, pink, purple.
A kalan mata kika fi so, masha Allah. Kin iya girki?
Muna ƙoƙarta haka.
A masha Allah. To a rayuwa, zamantakewar rayuwa, abin da kike sha'awar yi sosai yake baki farin ciki idan kina, yake saki jin daɗi, kuma kin iya shi sosai in kina yi, menene wannan?
To.
Babu? To abin da kike sha'awar yi kuma fa sosai, kina sha'awar yin abu amma har yanzu kin kasa iyawa.
Ɗinki.
Ɗinki, a to ai ko ga comrade, ga ki kawai yanzu nan comrade, dan Allah ki ɗauki 'yar uwata kina koya mata ɗinki.
Koya mu.
Shikenan, baki da matsala.
Kuma ba za ta
Ni ma koya nike yi.
To shikenan, masha Allahu. Mun dagare ki a cikin waƙa da rawa. Wanne ne kika fi iyawa?
Waƙa.
Waƙa, to masha Allah. Gashi kina da muryar waƙa ka. To comrade, yanzu sai ki rera mana waƙa.
An ta
Bismillah. Bismillah, masu kallon mu suna kallon ki. Yanzu sai ki rera mana kowane waƙa da kike ra'ayi. Idan ma kina son buga miki ganga, tunda babu ganga sai mu yi amfani da kujera.
Za mu iya bugawa ma ta kujera.
Ok, masu kallon mu, Anti Fati ta ce in yi waƙa. Abin da yake raina zana faɗar in huta takaici.
Lallai masha Allah, kin ƙoƙarta sosai. To Malama Rabi, a tsakanin waƙa da rawa wanne kika fi iyawa?
Rawa, amma ban iya ba.
Biki iya rawa ba? A biki tsaya, tsakanin waƙa da rawa fa, biki gane tambaya ta ba. Tsakanin waƙa da rawa wanne kika fi iyawa? Wanne kuma kika fi so?
Na inda iyawa ne waƙa.
Waƙa, rawa kuma fa?
Rawa ban dai iya ba.
Amma kuma kina son ki koya.
Ina son
To yanzu sai ki rera mana waƙa ke ma.
To kowane kala waƙa.
Kowane kala. Ko na Larabci ne, na Larabawa ki yi mana.
To bari a yi na Larabci.
Ah, masha Allah, ga ki da zubin Larabawa.
Tabbas.
Wannan nashid ɗin mahazan ne. يا من صليت بكل الأنبياء، يا من في قلبك رحمة للناس، يا من ألفت قلوبا بالإسلام، يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله، بأمي وأبي فديتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي حبيبي يا Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah. A gaskiya kamata mu kai ki studio. A wace kafin ta mun dawo gare ki, comrade, kafin mu nannaɗe tabarman shirin namu, muna son matasan masu kallo a gida, waje, muna son ki ba su guzurin wani abu da zai ilmantar da su, ko da al'adanmu ne, al'adanki. Kin san al'adu ya kasu daban-daban, kuma dukanmu matasa ne, kuma muna son, dalilan cikin shirin nan shine muna son mu ƙara ƙaunan juna kuma da sanin al'adun juna. Muna son ki koya mu masu kallon mu, matasan mu, kuma menene na al'adanki ko kuma abin da zai ilmantar da su kafin ki bar nan shirin. Ko ma menene, ko mu fara da Malama Rabi?
Fara da Malama Nafisa tukunna.
A'a, fara da
Malama Nafisa, ke fa aka tambaya wannan abun.
Ko ma menene abin al'adanki da yake sa ki jin daɗi da kike son matasan mu da ba al'adan ku ɗaya ba su koya wani abu, muke son ki gaya wa matasan mu game da al'adanki ko rayuwanki ko ma menene da za su sani su koya dai abin da ba su sani ba.
Okay. Abin da dai zan koya ma matasa 'yan uwana shine ganin darajar na gaba da su.
Sosai. An san al'adarmu da ganin darajar manya sosai, ba a zagin manya.
Gaskiya ba a zagin manya, kuma idan ka haɗu da manya, ko ka san shi ko baka san shi ba, kai ƙoƙari ka gaishe su.
Ka ba su girman.
Saboda wayannan tsarin babu, in ka ga wani yaro matashi, in dai za ka wuce shi ko bai san ka ba, sai ya ce maka, "A ina kwana, anti?" Bai san ka ba fa.
Sosai.
Kuma ya kamata a ce mu koya wannan abubuwan daga wajen su.
Sosai.
Idan ka ga wanda ko bai girme ka ba ko sa'anni kake, gaisuwa baya
Baya rage komi a jiki, sai dai ya ƙara.
Idan ka ce ma mutum makosa, ba wai wani abu wai, it's just a sign of respect.
Sosai. Yana nuna kana da tarbiyya kenan, kuma kai matashin ƙwarai kenan sosai. Masu kallon mu matasan waje, muna fatan kun ji wannan abin da Malama Nafisa ta faɗa, kuma zai amfane ku, domin ba ku kaɗai ba, hatta mu ma baki ɗaya. Mun gode. To Malama Rabi, a gare ki, wata shawara za ki ba ma matasan mu masu kallon mu, wani abu da a al'adanki ne da kuke yi da aka san ku da shi, kuma abu mai kyau ne da zai amfane su da rayuwarsu gabaki ɗaya?
Ke shawara ba wai a koya ba.
Ai abu al'adanki ne, wani abu a al'adanki mai amfani da zai amfane su. Wani abu ko ma menene ki ba su, ki gaya musu abin da zai amfane su.
Kamar za a iya koya musu ko girki ko wani abu.
Ko ma menene.
To ko da yake kowa dai ya san shi, kuma a al'adarmu ne take, ɗan wake.
Dan wake.
Yawwa.
To kuma hatta maza ma matasa akwai wanda ba su iya dan wake ba, za ta koya muku.
Ina son ta sosai. Ina son ɗan wake sosai, So na so in koya yadda ake yin ɗan wake.
Masha Allah.
Ku samu bowl ɗinku, ko da yake yanzu akwai inda ake ɗan wake da dama. Wasu suna yi da flour, wasu kuma yanzu suna yi da semovita, wasu kuma yanzu na ga har da Shinkafan mu, garin tuwon shinkafa ana yi da shi, amma ni wanda na fi yi da shi shine fulawa.
Garin. Wanda kuma kika fi so.
Wanda kowa ma ya saba yi da shi. So ki samu fulawan ki a cikin bowl, sai ki samu kukan ki, ki tankaɗe, ki saka a ciki. Ki samu ruwanki, ki sa kanwa a cikin ruwa, sai ki zo kina zubawa, kina cakuɗawa, kina jujjuyawa har ya ki samu abinci kar ya yi ruwa kuma kar ya yi thick, ya daidai.
Daidai.
Ruwan zafin ki yana nan kan wuta yana tafasa. So yana tafasa ruwan zafin ki, sai ki ringa ɗiba. An dai san da muke sa ɗan wake mu ai.
Ba kowa dai suka sani ba.
To ana ɗibawa ana sussuka shi yanda yake round round ɗin nan, haka za a sussuka shi a cikin ruwan zafi.
Ba kowa ya sani ba, Rabi. Idan sun san tuwon madara, yanda tuwon tuwon madara kullusu kullusuwa yake.
A'a, ƙullusuwa dai. Yanayin da ƙullusuwa So haka nan ne ake sakawa. Kina jajjefa shi a ciki, kina jajjefa shi a ciki har ya zo yayi abinki. Mintin ki 15, 10 to 15 minutes, abinki ya riga yayi, ki saukar da shi.
A ce ci ma fa sosai.
Ba ki ci ba. So bayan kin gama ya dafa abinci, ki samu basket ɗinki ki ɗiba, sai ki samu bowl ɗinki na ruwa mai sanyi, sai ki zuba a ciki. Sai ki zuba a ciki. So bayan kin zuba a cikin ruwan sanyin ki, Ki samu man gyaɗanki. Wasu suna son ci da man gyaɗa, wasu kuma suna son ci da manja. Duk wanda dai ya miki za ki iya ci da shi. Ki samu ki sa, ki ɗan sa albasan ki saboda ya ɗan miki ƙamshi.
Sosai.
Ki sa a ciki.
Ah, masha Allah, zan zo gidan ku cin wannan ɗan wake. To masu kallon mu, muna fatan kun ji daɗin shirin namu sosai kuma kun ilmantu da shi matuƙa. San mun gode da an san gayyatar mu da kuka yi. Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon mu, a daidai wannan lokacin za mu naɗa tabarman shirin namu domin mun zo ƙarshen shirin namu na yau. Sai mun ƙara haɗuwa da ku a mako a wani sabon shirin namu. A madadin ni Fatima Muhammad Mudi da na jagoranci shirin, da baƙinmu Malama Rabi'atu da kuma Comrade da kuma sauran ma'aikatan Kaftan TV Hausa, muke cewa da ku a huta lafiya.